Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Caskale na marubuciya Khadija Usman, wacce aka fi sani da Real ta Maigari, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ƙurunƙus. Yau Malam an warke sumul, kuma yau tun safe da ya tashi yake ƙullawa da kwancewa ta hanyar da zai bi ya karya cinyar Laraba. Shin wane salo zai yi mata ya karya ta a shammace? Dan so yake yi ta ji zafin da ya zarce shi wanda ya sha. Kasancewar bai da lafiya tsawon lokaci ba wanda ya fita karatu. Dama jira yake yi sai ya warke ras ya rama karayarsa. Sannan ya kira uban kowacce ya zo ya ɗauki 'yarshi. Ita kuma Maryam sai ya tabbatar da ya gama azabtar da ita ta yanda iyayenta ma sai dai sun mance kamannin yadda suka haife ta. Sai dai in sun ɗauko hotonta su tuna, sannan zai ce su zo su ɗauke ta, ko ya je tasha ya ba da saƙonta kawai a kai ta gida. Kai, bari ma ya kira su tun yanzun, don a yau yake son ya ƙaddamarwa da Laraba. Ita kuma Maryam gobe da safe. Don haka ya shiga lalubar wayar ɗansa Malam Garba. Bayan ya ɗaga ya sanar da shi ya sanar da mahaifin Maryam gobe yana son ganinsa da gaggawa. Nan Malam Garba ya amsa masa da to, sannan suka gaisa don shi bai da labarin auren da mahaifin nasa ya yi. Wanka sosai Malam ya sha kafin ya baza turarensa irin nasu ɗan ɗuri mai ƙamshi. Kan nan ya sha aski ga kuma gyaran fuska da ya sha, abin gwanin sha'awa, don ya ƙuntata wa matan nasa. Bisa yadda suka ƙi yarda da shi a baya suka dinga zuba masa rashin mutunci. Don haka ya ɗaura ɗamarar ramawa shi ma. Kusan duk wanda yake cikin gidan yau kam ya san Malam na cikin nishaɗi, inda ya tattara 'yan jikokinsa ya raba musu alawa, ya kuma ba su sabulai ya ce su kai wa iyayensu mata. Cikin wanda ake kawo masa yake ajiyewa. Sai da ya gama leƙawa gaba ɗaya ɗakin matan nasa, wanda dukansu babu wanda ya sami kyakkyawar tarba, in ban da baƙaƙen maganganu. Shi dai murmushi kawai ya yi ya fice, yana musu sallamar sai da safe. Tun shigowar Malam Maryam ta yi sauri ta je ta sanar da Laraba, kasancewar kowacce banɗakinta a bayan ɗakinta yake, ya sa Laraba saurin tafiya ta yi wanka. Cikin sa'a kuwa har ta gama shiryawa ta baɗe jikinta da turarenta kala biyu, Habiba da Balilla. Ai kuwa sai ta hau tashin ƙamshi ga ƙamshin da ɗakin da ke yi irin na amare. Tun da ya doso ɗakin ya haɗe ranshi don so yake yi ya aro rashin tausayi da rashin imani ko iya na yau ne kawai ya gwada su kan Laraba. Ita kuwa Laraba tana zaune gefen gadonta, yayin da ta ci adonta cikin shaddarta aikin wuta kalar lemon green light. Sannan ta sha baƙin mayafinta abinka da baƙin mutum. Sai ta fito ta yi ɗas da ita wallahi. Musamman da bakin nan ya sha jan-baki kalar anty daba. Ga kuma jagirarta da ta sha da jar jagira. Abin dai cakwai, kwalliyarta ƙirar zamani. Ƙasa-ƙasa ta amsa masa sallamar, kun dai gane irin kuryar nan ta amaren asali. Shi kuwa Malam kallon gefen ido yake yi mata, yana son ya gano ta fuskar da zai fi samun nasara wajen aiwatar da ƙudurinsa. Ganin yanayin zaman da ta yi ya sa shi murmushi a zuciyarsa. Ai kuwa ya tattaro duk ƙarfinsa ya haɗo tun daga ƙuruciya zuwa samartaka da tsufa. Ya daddage ya ɗuma tsalle ji kake tim ya tuma a cinyar Laraba. Amma kuma sai mai ji ya yi tana faɗin subhanallahi malam lafiya? In ce dai ba tuntuɓe kai ba. Ji ya yi duk lakar jikinsa ta yi sanyi. Sakamakon duba da ya kai ga hannun Laraba ya gan shi kwance bisa hannunta. Kamar ta ɗauke jariri, ashe lokacin da ya tuma ɗin nan a hannunta ya faɗa. Wani zunzurutun takaici ne ya ziyarce shi. Cike da jarumtar ɗaukar fansa kuwa ya miƙe ya ƙara buga uban tsalle. Wannan karon iya ƙarfinsa. Nan ma aka kuma na ɗazu. Sai ji ya yi ta tafe shi tana yunƙurin kwantar da shi gefen gado kamar wani ɗanta. Ta kuma cewa, Malam kwanta ka huta don ba mamaki fa jiri ne ke ɗibar ka. Kar ka je ka faɗi ka ji ciwo, sannu ka ji? Bari in kawo maka ruwa ka sha. Daidai ta gama kwantar da shi ta miƙe da ƙyar ta ɗauki kofin silba sabo fil ta nufi waje don kawo masa ruwa.
Tsabar takaicin rashin nasararsa a karo na biyu bai san lokacin da ya kama fatar hannunsa ba ya gartsawa kansa cizo, sannan ya saki ya matso ƙwallar takaici. Yana a haka ya hango inuwarta tana shigowa. Ai kuwa sai ya yanke shawarar bin shawara ta uku. Ya miƙe da sauri ya sauko, sai da ya tsaya nan ma ya tattale ƙafafu kamar zai yi dambe. Sannan ya saita hanyar yana jiran ta taho. Ita ko kanta tsaye ta nufo ƙofar don shigowa. Ba ma ta lura da malam da ke tsaye ba, ita dai kawai ta ga kamar wurgawar abu kawai sai ta ɗan kauce. Ai kuwa wata iriyar sufa malam ya yi, wai shi a nufin shi ya saita. Wai shi a nufin shi ya saita ko da dantsen Laraba ne ya karya ta a kafaɗa, tunda ya ga tana da makarar kare kai a cinya, shi ya sa ya kawo wannan farmakin. Ita kuma cikin rashin sani ta kauce. Wannan sufar da ya yi ai kuwa ji kake ƙum rakwacam fuskar malam ta daki simintin tsakar ɗakin, yayin da jerin kwallayen da langunan da aka yi wa Laraba suka biyo shi suka danne.
Ya Ilahi! Laraba ta furta cikin siririyar muryarta da za ta ja hankalin malam da ita. Da saurinta ta ƙaraso tana mai ƙoƙarin ɗago malam ɗin bayan ta kawar da tarin fantekun da suka rikito masa. Malam tsananin azaba da raɗaɗin da yake ji sun ma hana shi yunƙurin yin komai. A haka yana ji har Laraba ta ɗago shi. Tozali ta yi da bakin malam da ke yoyon jini, ga shi tashin farko bakin ya haye ya yi sintim. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Laraba ya yi ba. Cikin yanayin damuwa ta shiga faɗin, "Na shiga uku malam, tashi mu je gurin Sule mai kemis, kar jininka ya ƙare." Malam da yake jin gara ma ya mutu ya huta, don shi kam wannan shekarar ya tabbatar a cikinta jarrabawarsa take. Yana kuma da tabbacin guda uku ce. Ta farko zuwan Maryam gidansa, na biyu auren Laraba, na uku kuwa mutuwarsa ce. Don haka yana jin ta yi mata banza ya ƙyale ta. Illa kawai idan ya ga za ta taɓa shi sai ya doke mata hannu. Hakan ya sa ta fashe masa da kuka. Ganin tana kuka ne ya sa shi cewa, "Ba ki ma fara kuka ba tukun, don wallahi sai na cika ƙudurina a kanki." Ganin bakin malam yana rawa kuma gashi sam bata fahimci abin da take cewa. Ganin bakin malam yana rawa kuma gashi sam bata fahimtar abin da yake cewa, ya sa ta ƙara tsananta kukarta ta ce, "Na kuma shiga uku, bayan wanda na shiga a baya, malam harshenka ya karye har ka koma maganar gawa, wayyo ni Larabayya na mutu, in malam ya mutu."
Kallonta ya da
sauri kafin jikinsa ya fara mazari. Kai dai Laraba mayya ce ta gano masa mutuwarsa. Shi ina ma ya taɓa jin wani zance wai na gawa. To ko dai da gaske ne hasashen shi cewar mutuwar zai yi, shi yasa har ya fara warin gawa. Shi ne don rashin Hausa Laraba ta ce masa wai zancen gawa. Da gama wannan tunanin nasa bai san lokacin da ya zabura ya maƙale Laraba ba, wadda ita ma ta riƙe shi suka shiga rusa kuka. Kukan da kowa da niyyar da tasa yake yin shi. Sun jima a haka inda Laraba ta miƙe da ƙyar ta lalubo mansileta da ta sa aka siyo mata, don tana shafawa a jikinta inda ke ɗan mata ciwo. Take shafawa saboda har yanzu gajiyar biki bata gama sakinta ba. Ai kuwa jan baki ta yi wa malam da shi bayan ta bi tudun leɓen ta shafe shi da shi. Wanda malam ya saduda yanzu ba don Allah ba. Ko da ya kalli Laraba a kaikaice ya banka mata harara kafin ya ce cikin zuciyarsa, "Ki gama wahalar ki yarinya, kwanton ɓauna zan yi miki in ta miki kisan mimmiƙe har sai kin rame. Duk wannan jikin naki wallahi sai na mai da shi kamar sillan kara." Ya saki murmushi a zahiri, wanda ya ƙara kwaɓe fuskar. Laraba da karab a idonta ta ce, "Sannu malam, ka daina kuka haka. Bari gobe da safe sai in dafa ruwa in gasa maka wurin. Sannu ka ji mijina?" Dam ƙirjinsa ya buga, take ya ji zuciyarsa ta yi masa ɗaci. Banda damuwa da yake ciki, da ba abin da zai hana shi wa Laraba ɗan banzan duka, ya tattara ta a baro gobe ya kai wa iyayenta. Amma yanzu ma bari ya warke zai rama ne. Laraba da kanta ta lallaɓi malam ta ɗora kan gado, sannan ta jawo masa bargo ta lulluɓe abinta. Dan ta ga yana rawar sanyi, shi kuma malam sosai ya ji daɗin gadon, musamman da laushin katifa ƙirar zamani ta ratsa shi. Ga lallausan bargo da aka lumtsume shi da shi, kawai sai yake jin wani ƙaramin nishaɗi.
Duk da ƙudurin da ke ranshi na tarin ɗaukar fansa. Laraba ba ta bari Malam ya kwanta.
Sai da ta lalubo ciwo takwas ta ba shi ya sha. Ba ta san wanda ya yadda shi ba ranar da aka kawo ta. Da har za ta jefar da shi a shara sai kuma ta bari.
Don gudun kar a aiko cigiya, to ga shi ma ya yi mata rana. Allah sarki baiwar Allah Laraba. Sam kasa rintsawa ta yi. Tana kwance a katifar ƙasa amma ta zuba wa Malam ido tana sharar ƙwallar tausayinsa. Duk abin da take yi yana kallonta, sai kuma ya ji ta ba shi tausayi. Don haka ya rage yawan hukuncin da zai yi mata. A haka har barci ya kwashe su. Tun asuba Laraba ta farka don ta ɗora ruwan zafi ta gasa wa Malam fuska kafin ya tafi masallaci. Ko da ta fito ɗiban ruwa sai ta tarar gaba ɗaya matan Malam ba wanda randarta ke tsakar gidan. Komai sun kwashe yau, hatta duwatsun girkin da suke yi, bare kuma a zo maganar ice. Ashe dai Maryam ta yi mata dabara da ta ce mata jiya ta kawo a siyo mata kananzir. Kar ta yarda ta dinga girki da ice, za ta yi warin hayaƙi, tunda ita 'yar gata ce kuma an yi mata auren gata. To gara kawai ta nuna ita ma wata ce, kawai ta dinga girki a risho. Ta nuna wa su Baba Salame ita wayayyiya ce, shi ne ta bayar aka siyo mata ɗin ta zuba a risho. Don dama da lagwani a jiki. Ashe zai yi mata amfani kusa. Don da ta ɗauka ba amfanin da zai yi mata. Duba da yadda ta ga tuwon gidan Malam na da yawa shi ya sa. Amma yanzu ta fuskanta ko a ɗora ruwan zafi zai mata amfani. Randarta ta ruwa ta buɗe ta ɗebi ruwan ta shige ɗaki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama dafa ruwan, ta tashi Malam da kanta. Ta zuba ruwan a wata roba mai faɗi. Ai kuwa cikin hikima da tattali ta shiga gasa Malam, wanda yake jin sa kamar jariri saboda jin sabuwar tarairayar da yake samu. Ai kuwa sai a zuciyarsa tuni ya yanke shawarar ƙara wa Laraba tsawon zama a gidan bayan ya gama morewa. Haka ta gama gasa masa, kuma alhamdulillah ya ji daɗi sosai. Ai kuwa a gida ma ya yi sallar asuba don bai samu fita ba, don har yanzu kansa na masa ciwo. Don haka yana idar da sallah ya koma ya daɗa lintsumawa cikin katifarsa. Mahadi Kalotsa. Tuni kuwa bacci ya yi awon gaba da shi. Ita kam Laraba ba ta samu zarafin komawa ba, illa ɗauko kayan Malam da ta yi wanda jini ya ɓata, da kayanta da suka ɓaci lokacin da ta rungume shi. Ta zuba a bokiti tana jiran gari ya ida wayewa a siyo mata kilin sai ta wanke su. Su kuwa su Salame kusan za a iya cewa cikinsu babu wanda ta yi baccin kirki. Kowacce so take ta leƙo ta ga me ke faruwa a ɗakin Laraba. Amma sanin gidan gida ne na mutane ya sa ba wadda ta fito don kar ta je a ganta. Amma kowacce windo da ƙofarta a hangame suka kwana. Lokacin da suka ji rakwacam ɗin da ƙarar zubowar kwanuka, kowacce matsuwa ta yi ta ga me ke faruwa. Amma sai suka dinga jiyo nishin Malam. Hakan ya ƙara ɗaga hankalinsu. A taƙaice dai ba wadda ta rintsa don suna son su ga ta ya za a kashe arna. Ɗora wa kai wahala. Da farko sun ɗauka kwashe ruwan da suka yi da kuma itace da murhu sun yi nasara. Ita ko Laraba wani ɗan gidan Zuwaira da ta ga zai fito da bokiti ƙarami zai siyo koko, shi ta bawa ya siyo mata kilin ɗin. Kusan a tare matan Malam suka fito tsakar gidan, yayin da kowacce ta shiga sabgar gabanta. Amma kuma hankalinsu na ga ɓangaren ɗakin Laraba, don ganin me zai wakana. Ita ko Laraba ba ta bi ta kansu ba, tana son zuwa ɗakin da su Maryam ke kwana amma ba ta san dokar gidan ba, don duk abin Laraba ba ta da ɗabi'ar shiga shirgin da ba nata ba. Amma kuma kai in ka shiga nata to fa nan ne ake kuturun bala'i, don danƙarar ka za ta yi kamar uwar da ta haife ka. A gaban idonsu yaran ya ba ta kilin ta shiga wanke kayan da shaddar da ta Malam. Da shaddar ta da ta Malam, sai da ta gama ta shanya duk suna kallon ta.
Kowacce idonta ya sauka a kan damɓareren jinin da ya kama zanin
Laraba ya ƙi fita. Ai kuwa nan da nan zuciyar kowacce ta yi baƙi ƙirin tare da cin alwashin ci ma Malam mutunci idan ya fito. Shi kuwa Malam bai samu zarafin farkawa ba sai da rana ta take. Ya miƙe da addu'a a bakinsa yayin da ya ga Laraba kwance tana bacci. Ƙara miƙa ya yi da hamma don wata kafirar yunwa yake ji. Ga kuma fuskarsa da gefen bakinsa da ya hau. Don ma Laraba ta gasa masa jiya. Ya kuma ji daɗin gashin don tana yi ne cike da salo, ga kuma wani ƙamshi da take yi wallahi. Hararta ya shiga yi a ƙasan zuciyarsa ya ce, ba ƙamshi ba, sai na gama zuƙe ƙamshin Zan karairaya ki in ƙara da ke gaba. Ko ba komai ai na ɗan more. Haka ya sa kai ya fito waje ya nufi ɗakunan matan nasa. A zaune ya same su duk da suna zama ne irin na kishi, amma hakan bai hana yau wani zumunci ƙulluwa a tsakaninsu ba. Ko da ya yi musu sallama ba wadda ta amsa masa,
don sun hango shi amma ba su kalli fuskarsa ba.
Jin sun yi shiru ya sa shi magana cikin faɗa, wai ba kwa ji na ne ina muku sallama kun yi banza da ni? Ba tare da sun ɗago ɗin ba Salama ta ce, ka bari ka haɗiye naman da ka ƙunso a bakin naka tukun. In ka kammala cinyewa sai mu samu zarafin tanka maka. Ran malam ya ɓaci nan duk abin matan nasa bai taɓa fuskantar irin haka da su ba. Ko rikicinsu suke in ya musu tsawa suna shiga taitayinsu. Amma ya fuskanci yanzu raini ya shiga tsakaninsu. Don haka cikin kakkausar murya ya shiga yi musu faɗa. Babu wadda ta tanka masa a cikinsu, don sun ga ɓacin ran da ba su taɓa gani ba. Jin yana faɗin amma a cunkushe, ya sa Zuwaira ɗagowa da nufin ba shi haƙuri. Ai kuwa ta yi katari da fuskar malam.
Zaro ido ta sannan ta kalle shi cikin sauri ta ce, Allah gafarta, me ya same ka a fuska haka? Salama da maganar Zuwaira ta sa ta kallon malam ɗin ita ma. Ai kuwa sai ta sheƙe da dariya ta shiga tafa hannuwa tare da rangaɗa ƙaramar guda. Lalle wani kaya sai amale, wannan shi ake kira tafashi kaɗa miyar farin shigar girki. Wannan shi ake kira tafashi kaɗa miyar farin shigar girki. Ni da mandali. Lallai yau malam ka san ka yi aure. Ashe mu sauƙi muka biɗar ma, yau ka yi babban kamu. A lallai na yarda namiji baya tsufa da son duniya da yin ƙara'i. Amma in ba haka ba ina sauro ina giwa. Ni wallahi na ɗauka ma yadda wajen yake haka cikin ma. Ashe hangen dala ba shi ne shiga birni ba. Su guda an tafi kwaɗayi ga shi nan ana shirin gamuwa da ajali. Ta ƙarasa zancen tana dariyar shaƙiyanci. Cikin rashin fahimta Zuwaira ta kalli Salama ta ce, wai ni yaya me kike nufi da waɗannan maganganun naki ne? Dariya Salama ta kuma sawa kafin ta ce, haba Zuwai, sai ka ce ƙaramar yarinya? Ki kalli ala gafarta da kyau za ki ga hannun mata ya shiga aka sa shi a kwana. Ki dubi can, ta yi mata nuni da kai igiyar da Laraba ta shanya kayanta. Ai da gani kin san kwanan zancen. Don haka malam barka da arziki, don an samu abin da ake nema. Sannan kuma barka da tsira da rayuwa. Bata ƙarasa ba malam ya kai mata wani harbi da ƙafa. Ta kauce da gudu ta faɗa a ɗakinta. Ita ma Zuwaira hakan ta yi yayin da malam ya shiga masifa yana bal da komai na gabansa. Nan ma Salama ta leƙo tana faɗin, ina ni ina tsayawa sabon ango mai ji da ƙarfi ya buge ni. A'a ba da ni ba. Kai dai ka tsaya a yi maka inda ba za ka iya ramawa ba. Amma mu ba za mu bari can a ɗime ka ba mu kuma ka zo ka rama a kanmu. Nan ta jawo windo ta rufe ruf ganin malam ya nufo ta. Shi kuwa malam ya rasa me ke damunsa kwanakin nan. Anya kuwa ba yarinyar nan ce Maryam ke da aljana ba, ta bar kanta ta dawo kaina ba? Tabbas da sake, don haka dole ya yi wa kanshi ruƙiyya yanzu.
A hanyarsa ta shiga ɗakinsa na zauren ya haɗu da Maryam za ta shigo cikin daka tsawa ya ce,
ke don ubanki daga ina kike? Gyara tsayuwarta ta sannan ta ce, Anty Laraba ce ta aike ni wai in yi cefane a dafa maka kaza. Awo, to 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 haka ne? Eh, maza ki kai mata don na san tana can tana jiran ki hanzarta. Har ta juya da ledar da ke hannunta sai kuma ta ce, to baba malam ta yaya za ka ci nama? Na ga ka ji ciwo a baki. Ke ban san shigantakar banza. Idan an dafa kya ga yadda zan yi in ci. Tunda ai ba bakin aka cire min ba. To idan ta yi yaji fa? Ta jefo masa tambaya. Ko uban yaji ta yi ba abin da zai hana ni cin naman nan. To idan ke jakar ubanki na ce, za ki wuce ki kai kayan miyar ko kuwa sai na zo? Wallahi ke dai wannan yarinyar da magana a gurin nan. Ki ma je ki haɗa kayan dan na sa a faɗa wa ubanki ya zo ya ɗauke ki, don haka ki zama cikin shiri. Ba tare da ta ƙarasa sauraron abin da yake ƙarasa faɗi ba ta cikin gida da gudu inda bata zame ko ina ba sai ɗakin Laraba. Ta tarar tana shara nan ta samu guri ta zauna ta miƙa wa Laraba ledar da ke hannunta. Ta ce in ji malam ya ce a kawo mata. Cike da farin ciki Laraba ta karɓa. Ko da ta buɗe sai ta ga rogo. Ai kuwa ta yi murna don ta kwana biyu bata ci ba. Nan ta baje ta ce Maryam ta zo su ci, ta ce ta ƙoshi, ita ko ta cinye abinta don dama yunwa take ji. Sai da ta gama nan Maryam ta kalle ta ta ce ina na baba malam ɗin? Me kenan? Cewar Laraba. Rogo mana.
Ce miki fa na yi ki raba biyu ki ajiye masa nasa. Cikin maraimaiciyar murya Laraba ta ce, wallahi ban ji ba, amma ki je gida ki ce wa babarmu ta dafa wa malam rogo. Kan bala'i, cewar Maryam, ai wallahi ba ruwana. Dan kafin ma in je gidan ai ya zo ya tambaye ki. Ki je ki ce masa ni ce ban faɗa miki ba, ya dake ni, ni kuma in sa ya sake ki. Kawai ki tashi ki kamo wannan kazar taki budurwa a dafa masa. Dan dama da zan shigo na je yana cewa wani abokinsa shi kaza yake son ci mai romo da ɗan yaji-yaji. Yawwa, wai ni anty me ya same shi a baki? Na ga ya daddauje ya kuma kumbura. Wallahi faɗuwa ya yi ina faɗa miki. Kwanukan nan kuma na jere suka faɗo masa. Dan ma na shafa mishi da minsileta, na gasa masa da ruwan ɗumi. Dariya Maryam ta shiga yi, tuni muguntar tata ta motsa. Jin wai babanta zai zo ya tafi da ita. Ayya sun sai ta yi na ƙarshe. Don haka ta kalli Laraba ta ce, au, anty ba minsileta za ki shafa masa ba. Wannan baya warkar da ciwo da wuri. Loko za ki kawo a siyo miki sai ki shafa masa. Yanzu kin ga kafin kazar ta dahu kin ga ya ɗan ji dama sai ya cinye kazarsa. Amma ya ce irin ta ne yake so wadda ta yi masifar yaji ne. Ke Maryam, yaushe ya ce miki haka bayan kin ce abokin shi yake faɗawa? To ai ni ma ban ce ni ya faɗawa ba. Ji nai ni ma, don haka tashi ki kamo kazar in tafi da ita bakin kasuwa a gyaro ta. Sai in taho miki da lokon daga nan har da ma kayan miya. Haka ko aka yi, suka ƙwamuso kaza sannan ta ba Maryam kuɗin gyara da na loko da na kayan miya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.